Warhaka. Barkanku da kasancewa da Drum Beat News, sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna Labarai daga Marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na ɗaya. Wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa, ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Hauwa take ba wa mama labari. Take cewa duk binciken da na yi ɗakin Maryam na gano haka. Mama ta yi ajiyar zuciya tare da zagi ta ce, lallai wannan yarinya na kwanta ta gama min da wannan yaron banza a hofi. To zan ci ubanta. Dole ne ma inda zan bi in bi sai ta bar Tahir har abada. Hauwa ta amsa, "E mama, ki shirya ki je Maraɗi da kanki, kada ki yi aike." Mama ta ce, yaushe suke dawowa? Hauwa ta ce, gobe. Na daɗe ban isa sanin me zan yi ba. Zufa da farko ta fara saukar mani, da ƙarƙashin tsikar jikina ta rinƙa miƙewa. Tamkar ina zazzaɓin malaria. Na yi kuka, na yi kuka, har sai da na ji kaina ya fara sarawa, kamar zai tsage biyu. Sannan na lafa na shiga tunanin menene abin yi. Wallahi idan zamanin kamar sanda nake a Bauchi ne, wato ba Ahmad da Ibrahim, to lallai na gama zama da Tahir. Na miƙe, na sake sabon wanka, na shiga motata sai Ikoyi gidan Kanar Bala Salisu wajen Aminiya ta Nafi. A lokacin da na shiga gidan Nafi, na yi kicin, don haka kai tsaye na zarce ɗakin baccinta. Ta shigo ta riske ni kwance shame-shame, bana cikin hayyacina. Ta tsaya a kaina ta riƙe ƙugu ta ce, me ya faru Mary? Na ganki duk a yamutse. Na rasa kalmar da zan fara magana da ita. A hankali na tashi zaune na ce, ba ni rediyon ki Nafi. Ta ɗauko min rediyo. Na amsa, na matsa gidan kaset, na mana kaset ɗin da na yi rakwadin daga jikin wayarmu. Maganar su mama da Hauwa ta fito fili cikin ɗakin Nafi. Nafi ta tsuguna a gabana, ta dafe cinyoyina ta ce, Mary, wake da wannan mugun alƙiblar? Na ce, maman Tahir kenan da kuma ƙanwarsa Hauwa, wadda nake miki ƙorafin bana son zamanta a nan Legas? Nafi ta ce, eh lalle baki so ba. Wannan bala'i ƙiri-ƙiri haka? Na ce, to an yi dai an gama. Abinda nake nuna wa Tahir kenan ya ƙi fahimta. Zan ba shi wannan kaset ɗin don ya zaɓa ko ni ko mama. Ga zahiri na a cikin kaset, ba zan zauna ba a kashe ni. Nafi ta ce, ko kusa Mary, ba za ki nuna wa Tahir wannan kaset ba. Domin yin haka zai sa ki toshe hanyar da za ki bi ki samu sirrin mama da Tahir a sauƙaƙe. Ba za su sake yin hulɗa ta waya ba. Don haka ki yi haƙuri, ki taushi ranki. Abin da za ki yi shine ki saki ranki tamkar babu abin da ya faru. An jima idan Tahir ya dawo aiki, sai ki masa dabarar zuwa gidan su Gambo da zummar cewa ku dubo ko lafiya. To a nan na san Gambo za ta bayyana muku yadda suka yi da Hauwa. A wannan dalilin za ki nuna wa Tahir baki yadda ba, ko ke ko Hauwa. Amma ni ina ganin shirme ne ki tona wa kanki wata kyakkyawar hanyar da kike samun makullin abin da ake kulla maki sharri. Hakanan Tahir abin tausayawa ne, domin samun mahaifiya irin su mama bala'i ne a rayuwa. A wahalce dai Nafi ta shawo kaina, na amince da shawararta. Ba mu samu zuwa Agege ba sai bayan mangariba. Abin kamar almara ko labari. Muna tsaya da mota a ƙofar gidan su Gambo. Muka samu Gambo za ta unguwa.
Tahir ne ya fara fitowa ya ce, "A'a Gambo, ina za ki ne?" Ta tsaya cak tana dariya ta ce, "A'a ranka shi daɗe, da kanka kuke tafe?" Ya ce, "Eh, har da Maryam." Na fito nima a lokacin muka shiga gaisawa yayin da muka shiga zauren su Gambo. Ta tsuguna gefe ɗaya na ce, "Wai Gambo, wane irin ganin gida ne haka wanda ni da Tahir ba mu san da shi ba? Kwasam sai mu dawo gida a ce baki nan bayan ba mu taɓa yin haka da ke ba." Gambo ta ce, "To madalla, ni dai ku ne kuka ɗauke ni aiki. Haka nan ke da yallaɓai tare na ganku. Sannan su Hauwa ƙannenku ne. Sun fi ni iko da gidan, ba isa in sa su ba ko in hana su. Amma kuma an ce duk ɗan ƙwarai ya guji walaƙanci. To bayan ra'ayoyi da ba zan iya ɗauka ba, inda ta matsa min sai in bata 'yan makullan ɗakunan ku na hana ta. A ranar da na bar gidan, ta murƙushe ni a kicin akan 'yar magana ƙanƙanuwa, tana neman ta raunata ni. Ta shiga yi min gore-gore da ba zan iya ɗauka ba. To wannan shine dalilin bari na gidanku." Daga ni har Tahir babu wanda ya ce uffan. Daga bisani ya gyara murya ya ce, "Ki haƙuri Gambo, na gode ƙwarai da haɗin kai da kika bamu. Ni ma na bata haƙuri." Tari ya kawo alkhairi ya bata. A bisa hanya Tari ya shiga yin surutunsa da ya saba na ban haƙuri tare da neman haɗin kaina, wanda na fara gajiya da su. A falo Hauwa na rungume da waya, suna magana da wata ƙawarta a gefenta Ibrahim ne kwance bisa cinyarta. Muna shiga Tahir ya fisge wayar ta ajiye, sannan ya ɗauki Hauwa da mari. Ce, "'Yar iska, tsiyar da kika shuka gidan mijinki wadda har ta sa ya sako ki, ba za ki dasa ta a nan gidan ba. Ina ruwanki da mai aikin mu Gambo da har za ki kai hannu ki doke ta?" Hauwa ta fara rantsuwa, "Wallahi yaya ƙarya take yi." Ya ce, "Rufa min baki munafuka, maza ki shirya kayanki, gobe ƙarfe 6 kina filin jirgi, 'yar iska kawai." To kin san sha'anin kuɗi a wannan zamanin, yadda Tahir ya mallaka wa mama kuɗi, sai ta samu kanta a wannan lokacin tana yi ma Tahir faɗa. Komai ya yi kamar sai da ni Maryam. A zahiri abin da ya yi ma Hauwa ya ƙona musu rai, amma sai ta danna fushinta. Don noma Tahir waya ta yi ta ce, "Ashe haka wannan 'yar banzan ta yi muku a gida?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Wai cewa ta yi ta lura tana son ɓata zumunci tsakaninta da 'ya'yanta ne su Ahmad. Shi ya haɗa su faɗa. Amma na ce ta rubuto takarda ta ba ku haƙuri." Ya ce, "Shi kenan mama, ai ya wuce." Ya dube ni ya ce, "Kin ga mama, mama ma a bayanmu take." Na kalle shi kawai. Ni a lokacin na ƙosa ta yi abin da za ta yi na huta da baƙin cikin mama. Bayan wata 2 da wannan rigimar gaba ɗaya aka yi ma jami'an hana fasaƙwabri canjin aiki. Wannan shine lokaci na farko da aka maido Garba da Tahir jiha ɗaya kuma gari ɗaya, wato Kaduna. Kowanne ya zauna a shiryayyen gidansa da ya gina. A wannan lokacin Garba shi kaɗai ne a gidansa, domin Iyagana da Sha'aban suna London a dalilin ganin likitan da Iyagana ke yi na rashin haihuwa. Saboda haka kullum bayan sallar Isha Garba a gidanmu yake hira, yayin da Tahir ke zuwa Katsina Road wajen Sheikh Ɗanlami domin ɗaukan karatu. A koda yaushe mama na damunmu da waya. Idan ta ji ni na ɗauka ko na gaishe ta ba ta amsawa, iyaka ta ce ba ni Tahir. In ko su Ahmad ne za ta rinƙa hira da su. To wannan lokacin Garba ne ya ɗauka suka gaisa, ya ce mata Tahir na wajen karatu amma ga Maryam. Ta ce a ƙyale ta, idan shi ya dawo sai ka sa shi ya kira ni. Garba ya shiru yayin da ni kuma idona ya ɗan kawo ƙwalla. Na sa hannu na goge. Wai ni na kasa fahimtar waɗannan abubuwan. Yanzu me waɗannan mutanen suke so su mayar da Tahir mahaukaci? Na dubi Garba na ce, duk laifinsa nake gani. Ya kasa gane laifin mama, sai wani ji yake da ita. Garba ya ce, Maryam, mahaifiya ce fa. Na miƙe, na nufi ɗaki na buɗe kit ɗina. Na fiddo kasa ɗin da mama da Hauwa na baiwa Garba na ce, idan ka je gida ka saurari wannan kaset ɗin a tsanake. Washe gari da hantsi Garba ya yi min waya daga ofis. Ya ce, Maryam, na ji kaset. Kin sanar da Tahir? Na ce, a'a, a gaskiya ban sanar da shi ba. Ya ce, kin kyauta. To amma kuwa sharrin ku mata na da yawa. Wannan ko ba so suke su halaka Tahir ba? Ni fa jiya kasa bacci na yi. Maryam, abin ya firgita ni. Na ce suna ƙaunar Tahir, ni ce dai suke son halakawa. Ya yi shiru, sannan ya ce, zan taya ki da addu'a. Haka nan zan aiko miki da wasu addu'o'i na tsari anjima. Kada ki damu, Ubangiji Allah na tare da bayinsa masu gaskiya wanda kuma suka yi imani da shi. To jama'a, a nan za mu dasa aya. A shiri na gaba, za mu ƙara daga inda muka tsaya. A madadin Drum Beat News sashen Hausa na muryar Burtaniya da kawo muku wannan shirin. Ni Zainab Abdullahi Raji da na karanto nake ce da ku kasance da mu lafiya.